Asiri ya tonu, ashe wannan dalilin ne sa Hamisu Breaker ba zai auri Rakiya Musa ba, sakamakon idan ba za ka manta ba, an yi hira da Rakiya Musa ta bayyana cewa wani mawaƙi ta so shi, kamar yadda ta bayyana cewa ba za ta taɓa mantawa da soyayyarsa ba har ta mutu. Hakan ne sa a yanzu haka ta bayyana cewa ko ta yi aure da soyayyar wannan mawaƙin za ta shiga gidan mijinta, kuma ba za ta taɓa mantawa da soyayyarsa ba, shi kuma ya ƙi kula da ita. Inda a yanzu haka wasu da yawa sun yi zargin Hamisu Breaker ne, kuma a yanzu haka an bayyana wani bidiyon Rakiya Musa, wanda wannan dalilin ne ya sa mutane da yawa suka ce Hamisu Breaker ba zai auri Rakiya Musan ba. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoto da kuma bidiyon da za mu sa muku akan abin da ya faru. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a kwanakin baya Hadiza Gabon ta yi hira da Rakiya Musa akan cewa wacce soyayya ta yi, inda ta bayyana cewa ta yi soyayya da wani mawaƙi. Haka zalika ta nuna mai ƙauna, amma shi zubar da ƙaunar nan yake da take nuna mai. Haka zalika ta bayyana cewa ya sa mata soyayyarsa a cikin ranta wanda ba zai taɓa fita ba, inda ta bayyana cewa har ta mutu soyayyar mawaƙin tana cikin zuciyarta, kamar yadda ba ta bayyana sunan mawaƙin ba. Amma mutane da yawa sun bayyana cewa Hamisu Breaker ne, ganin yadda suka shaƙu da Hamisu Breaker, kamar yadda ka san cewa mafi akasarin waƙoƙin Hamisu Breaker za ka ga cewa Rakiya Musa suke hawa tare, idan ba ita ba Momee Gombe ce. Mutane da yawa sun bayyana ra'ayinsu akan cewa Hamisu Breaker bai dace wa Rakiya Musa haka ba, sai dai kuma ita bata fito ta bayyana cewa Hamisu Breaker ba ne ba. Haka zalika shi ma Hamisu Breaker bai fito ya bayyana cewa da shi take ba. Haka zalika wasu da yawa sun tabbatar da cewa Hamisu Breaker ne, kuma akwai dalilan da yasa ba zai aure ta ba, domin ta kasance 'yar gidan rawan gala, domin an bayyana wani bidiyon ta wani gardi ya riƙo ta yana rungumar ta ɗaukan ta a hannu. Kaga wannan ba za ka so ka auri irin wannan macen ba. Waɗannan dalilan su mutane suka bayyana a matsayin hujjar da ta sa Hamisu Breaker ba zai auri Rakiya Musa ba, domin kuwa duk wanda zai yi aure yana so ya zaɓar wa 'ya'yansa uwa ta gari waɗanda za ta kula da 'ya'yan da tarbiyyarsu, ba wacce ita ma tarbiyya ba ta ishe ta ba. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke magana a kan cewa gaskiya ce wannan maganar. Dama Rakiya Musa tana rawar gala, kuma bidiyon da aka bayyana wani gardi yana rungumar ta tabbas haka ne, har riƙo ta ya ɗauke ta. Kuma ka san cewa babu yadda za a yi bidiyon ya ci gaba da yawo, da zarar Hamisu Breaker ya aure ta, wannan bidiyon ko nan da shekara 10 za a iya bayyana shi, 'ya'yanta su gani, haka zalika kuma su zo suna zagi ko kuma su ce bai dace uwarsu ta yi haka ba. Shi ma Hamisu Breaker za a iya ɓata mai suna a nan gaba. A yanzu haka mutane da yawa dai sun bayyana cewa dalilin wannan bidiyon ne ya sa Hamisu Breaker ya ƙi auren Rakiya Musa, domin kuwa ta koma 'yan rawar gala, kuma ka san cewa rawar gala sai dai mu ce Allah ya sauwaƙe, domin ana yin abubuwan da ba su dace ba a cikin rawar gala. A yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ƙara da Hamisu Breaker bai fito ya yi magana a kan Rakiya Musan ba, domin kuwa shi ma idan ya magana a kan Rakiya Musan wata rigima ce za ta ƙara ɓarkewa, ƙara da ya shiru ita ma ƙarar da bata bayyana sunansa ba, amma dai kowa ya gane cewa Hamisu Breaker ne. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.